إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a, 10 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 10 ga watan 6 miladiya ta 2022. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Aljazairi, za mu tashi sabon fasli, fasali na athalith ashara, na 13. Wannan kuma shine fasalin ƙarshe a littafin gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala mun gama shi to sai mu gode wa Allah mun gama littafin duka. Tsayin tsawon shekara kusan 13 ana yin sa. Tun Malam Mustapha marigayi ya yi kusan shekara 4 ko 5 na yi zashin ma shekarar mu kusan 8 muna yi. Arra'iku malai ce hukunce hukuncen bawa da bauta. Bauta wa fihi maddatan, malai ce akwai madori guda biyu da za mu karanta ka abin da ya shafi hukunce hukuncen bayi da kuma bauta. Almadatul ula, madata farko, fir riqi, me ake cewa bauta? Me ake cewa bauta? Ba bauta na ka bauta Allah ba, bauta na kamo bawa a filin yaƙi ya dinga maka hidima yana maka ɗawainiya. Ko bauta na ka siyo bawa a kasuwa. Da yadda ka zaka je kasuwa siyan dabba, haka zaka je kasuwar bayi ka siya bawa. Kaga bawa idan namiji kake nema sai ka samu bawa gwargwadon abin da kake tunanin ya maka na ayyuka. Idan ma'aikacin gona ne sai ka samu mai jiki, idan mai wanki ne mai kaza. Hakan na a mata ma akwai bayi. Idan baiwar sadaka ce sai ka nemi budurwa ko yarinya karama. Idan baiwar dafa tuwo ne, baiwar aiki ce, ga sunan kasuwar bayi. Yadda ka san rana ta ɗauye tumakai da awakai, haka ake ɗaure mutane. Wannan gashi a ɗaure da sarƙa a wuya da hannunsa, wannan gashi da mari, ga sunan dai barjak. Sai ka yi ciniki ka siya, ka miƙa kuɗi a ɗauki bawa a baka, ka ja shi ka tafi da shi gida. Za a kawo shi gida na ma'aikace aikace na ma komai. A da bautar bala'i ce, don har sukan kai idan suka sa bawa a cikin matansu sai su dandake mishi mutum. Eh, a sa maridanka tsakanin duwatsu a dandake ka, ta yadda zama baka da sha'awa kwata-kwata don kar ka nemi matar mai gida. Haka za ka dinga dafa abinci kana aiki, idan kai laifi a tsugunar da kai a zane ka. Yadda ka san dabba tumakai haka ake mu'amala da bayi a da. Malai ce abin da ake cewa bauta shine arriqi huwal mulku wal ubudiyya, shine ka mallaki mutum kuma ya zama zai na maka hidima na aikace aikace. Ka sa shi wannan yayi, ka sa shi wannan yayi, duk wasu ɗawainiyarka da aikace aikacen ka shi zai na maka. Daka wannan a tsoron larabci sai a ce arriqi almulku, ka mallaki mutum, wal ubudiyya, ya zama yana maka bauta, yana maka bauta. Wa raqiqu, shi kuma bawa din, huwa al-abdul mamluk, shine bawan da aka mallake shi. Ma'khudhun min ar-riqatu, malaki an samo kalmar ar-raqiqu bawa ne daga ar-riqa, tausayawa. Diddul ghilza, tausayawa sabanin kaushin hali da kaushin zuciya. Aka ce kai wani yana da tausayi, sai a ce kai amma kuma ya saba wa wani dan wani yana da kaushin hali. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum, ba dan rahama da ka sadar zuwa gare su ba, sabbanka da suka kewaye ka suke zaune da kai. Allah ya ce bima la fa bima rahmatin minallahi linta lahum, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba dan wani tausayi da jin kai da kake sadarwa zuwa gare su ba. Walau kunta fazzan, Allah ya ce da ka kasance mai Kaushin magana, fazzan mai tsanani, mara tausayi, ghalizal qalbi mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik. Allah ya ce da sahabban nan gaba ɗaya sun watse sun barka. Da haka abin da ake cewa arriqu shine ya zama kishiyar kaushin hali. Li'anna al-abdu, saboda me yasa aka ce masa arraqiqu? Saboda shi bawa ya riqu li sayyidihi, yana tausaya ubangidansa, wailayin kuma yakan sassauta ubangidansa duk ɗawainiya. Daga yaga ubangidan shi ya ɗauko wanki sai kawai ya karɓa yayi, zai tafi gona ya karɓi fatanyar, zai yi aiki ya karɓa, komai zaka samu ya ɗauke ubangidansa wannan ɗawainiyar. Wala yaghliz alaihi, kuma sannan bai kaushin hali, bai yin kaushin hali ga ubangidansa, bi hukumul mulkiyyati allati lahu alaihi, saboda hukunci na mallaka da take kan wannan bawan na ubangidansa. Da haka ubangidan zai zama yana da hutu, bawan duk wata ɗawainiya bawan ne zai ke yi. A da fa idan ka daho abinci kana bawa, kai duk wahala ka zo ka ajiye, haka za ka ajiye ma ubangidanka da matarsa da 'ya'yansa, ka koma bakin ƙofar ɗaki ka zauna, ko ka koma wajen aiki ka ci da aiki. Idan abincin ya rage a ɗauka a miƙa maka, idan bai rage ba can ta matse maka. Shi yasa mu sallallahu alaihi wasallam a zuwan musulunci manzo Allah ya ce kada ku dinga yi wa bawa bayi irin mu'amalar da kuke musu a da. Idan bawa ya dafa abinci, manzo Allah ya ce ku kira bayin nan ku zauna da su ku ci tare. Ai mutane ne kamar ku, kawai Ubangiji ne ya ɗauke su ya kawo su ƙarƙashin ku. Idan da Allah ya so da ku ne bayin, su ne iyayen gidanku. Dan haka manzo Allah ya ce idan ba za ka yi ci da shi ba, annabi ya ce to ka ɗebi loma ɗaya ko loma biyu ko ka zuban masa a plate ka bashi ya je ya zauna ya ci. Manzo Allah ya ce wannan warin hayakin da zafin wuta da ya sha ya zama abin da ya dafa maka shi zai ci, zai ji daɗi a ransa. Amma da fa haka ake, duk wani abu da ka san mai daɗi zai dafa maka, shi kuma ya koma can ya ci wani dambu, haka ya rayu dai da abin da ba abincin kirki ba. Musulunci da zuri sai rusa wannan mummunar ɗabi'ar. Hukumuhu, mala ce hukuncin bauta a musulunci, hukumun riƙi jawaz, mala ce ya halatta yin kama bawa, siyan bawa, bauta, mutum ya zauna a ƙarƙashin wani ubangida yana masa hidima, wannan halali ne a musulunci. Allah yana cewa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku na dama ya mallaka na bayi. Da haka abin da hannunka na dama ya mallaka su ne bayi din, da haka ya halatta kenan. Wa qawlu rasul sallallahu alaihi wasallam, maiki sallallahu alaihi wasallam ya mallaka mamlukahu, dukkan wanda ya kuskura ya mari bawansa, aw darabahu, ko kuma ya kuskura ya daki bawansa irin yadda ake a da a jahiliya, fa kaffaratuhu, manzala ya ce kafarar kai ubangidan da ka mari bawanka, ko kai ubangidan da ka doki bawanka, kafarar dukan nan da kai, manzala ya ce ne an ya atiqahu, ka yanta shi. In ka kuskura ka dake shi to ka yanta shi, in ka kuskura ka maye shi ka yanta shi. Wata baiwa tana da ubangidanta, yana ga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tsautsayi yasa ya bata kiwo, hadisi na Muwatta Malik, ya bata kiwo sai ta tafi da dabbobi daji. Tafi da dabbobi daji sai ta bar a ta ya aka yi tsautsayi dai ko sakaci, sai kerkeci sai ta ci akuya ɗaya cikin akuyoyin ubangidanta. Da ta ci wannan akuyar sai ta labarta ubangidanta cewa wallahi na tafi kiwo amma ga tsautsayin da ya faru. Ubangidanta ya ɗaukan hannu sai ya zabga mata mari. Da ya zabga mata mari, shi ma kuma abin sai ya dame shi, abin ya dame shi. Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzo Allah, na mari baiwata saboda ta tafi kiwo, kerkeci ta cinye min akuya guda, yanzu ya za a yi? Ya manzo Allah, kana gan yanta ta? Shikenan Annabi sai ya ce itini biha, je ka zo min da ita. Nan bawa ya tafi ya je zo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wannan baiwar. Da ya zo da ita, manzo Allah sai ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Tace fis samai, Allah yana sama. Tace wa man ana, ni waye? Tace anta rasulullah, kai dan aiken Allah ne. Annabi sai ya ce ya tika hafa innaha mu'mina, yanta ta da mu'mina ce. Ubangida take yanta ta. Lokacin Sayyidina Umar mulkin sa no nonsense, Tun asali da ya tashi dama no nonsense. A mulkinsa wani ya taɓa zuwa, bawa ne kawo ƙara ubangidansa cewa mai gidan shi ya gabza masa mari. Sai na Umar ya samu dakaru, ya ce a je a kamo ubangidan. Aka kamo ubangidan, ya ce bawanka ya kawo ƙaranka cewa ka mare shi, haka ne? Ya ce ƙwarai sai na Umar, haka ne. Ya ce kai bawa, tafi, na ‘yanta ka. Bai ma bari ubangidan ‘yanta shi ba. Shi sai na Umar ya ce ka mare shi, shi na mare shi, ce ni da kai da shi duk kuna ƙarshen mulki na, ka tafi, ni na ‘yanta ka. Bawa ya haɗa kayan shi, ya sa kan shi a gaba, ya kama gaban shi, tafi garin su. Ya ce kai kuma kama gaban ka kai ma. Daga yau in ka sake marin bawanka, marin da ka masa ‘yanci ne. Duk marin bawa ‘yanci ne, shirin ta a garin Madina. Wannan shine hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarihihi wa man sha'ahu wa man sha'ahu. Mala ya ce yadda aka samu bauta a musulunci da kuma yadda bauta ta taso a musulunci, ya history ta yake, kuma ya man sha'ahu, ya aka fara samun bauta. Arafa riqu bainal bashar. Mala ya ce an san bauta tsakanin mutane منذ alafa sinin, tsawon shekaru dubunnai. An sani akwai wani abu bauta bayi tsawon shekaru dubunnai. Faqad wajada inda aqdamu shu'ubul alam. Mala ya ce an samu a yankunan duniya, sassan duniya na lunguna da aka ce sha'ab shi a tsariƙu bainal jabalain, tsakanin duwatsu guda biyu a samu yar hanya da za a keta. To Balarabe yakan yi amfani da sha'ab ma kuma ya ce maka wani yankin duniya wanda yake lungu. To tun a da a sassan duniya wanda suke nesa da mutane ma, suke nesa bangon ƙarshe-ƙarshen duniya haka, cin almasariyina, kamar mutanen Masar irin su Egypt haka, wasiniyina da mutanen China tun a wancan lokacin wajen China su Korea, wal Hunud da mutanen India, wal Yunaniyuna da mutanen Yunan, wa Ruman da su mutanen Italy, dukka an san cewa suna da wannan mu'amala ta bauta. A kama mutum a filin yaƙi, da aka yi yaƙi aka ci ƙarfinku, sai a kama ku a matsayin bayi. Wani abu ne da an san shi tun a da. Wa zukira fil kutub, malai ce a cikin littafai as-samawiyya, littafai da Allah madaukakin sarki ya saukar daga sama, kal Taurati, kaman a Taura, Bible, sabon a tsohon alƙawari, wal Injil da kuma Injila, Bible, a sabon alƙawari da tsohon alƙawari. Wa kanat Hajara, malai ce an ambaci labarin bauta. Kamar misali wannan magana da malam zai ka tana cikin Sahih Bukhari, kitabu babban Kitabul Anbiya, kisar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa kanat Hajara ummu Isma'il, nana Hajara mahaifiyar Annabi Isma'il, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin Ibrahim, dan Annabi Ibrahim Khalilul Ibrahim al-Khalil alaihi assalam, da babansa shine badadayin Allah. Wattakaza Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim matsayin badadayi. Alaihima wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Malici amince tabbata gare su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jariyatan, ita Hajara ummu Isma'il, mamar Annabi Isma'il, baiwa ce. Ahadaha mulku Misra lisara. Asalin yadda aka same da shi ne sarkin Masar ne ya ba da ita kyauta ma Sara imratu Ibrahim, matar Annabi Ibrahim, kenan mamar Annabi Ishaq. Mun gane? Wahiya ahdatha li zawjiha, ita kuma sai ta ba wa mijinta. Ita Sara sai ta ba wa mijinta Annabi Ibrahim Hajara yake sadakar ita, alaihi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fatasarraha, ya dinga takatta, fa walad lahu Isma'il, ta haifa masa da Annabi Isma'il. Asali abin da yadda hadisi yake dogo a cikin Sahih Bukhari shine Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya zauna da nana Sara tsawon shekaru, shekara kusan, shi annabi a lokacin ma ya haura shekara 100 ma. Ita Sara a lokacin ma ta haura shekara 70, ba su taɓa haihuwa ba. Ismail ibn Kasir a cikin Isul Anbiya ya ce ba ta taɓa haihuwa ba, taɓa ma yin ɓari ba, amma haka suke zaune daga shi sai ita. To shikenan sai bulaguro ya kama Annabi Ibrahim daga ƙasar Iraki. Dama shi yana daga ƙasar Filistin, a Filistin yake da zama, a da ƙasar Iraki, a Iraki yake da zama, afwan, a Iraki yake da zama.
Zai tafi da'awa ƙasar Filistin. An gane? Yana zuwa da'awa Filistin, amma asalinsa a Iraki yake da zama, amma yakan je da'awa Filistin ya dawo Iraki, haka yake wannan ɗan towa a nan tsakanin, yayi da'awa a nan ya koma nan. To ya tashi zai tafiya sai ya kewaye ta nan Masar, Egypt. Daga cikin fir'aunoni da aka yi, fir'auna ɗin title ne, kamar yadda muke cewa shehu, title ne. Daga cikin fir'aunoni da aka yi, an yi wani matsiyacin fir'auna. Shi kuma babu babban bala'in da yake damun shi sama da san mata. Yana da bosawansa wanda yake tura su sassan ƙasar Masar. Babban hanya ce da galibin matafiya ta nan suke wucewa. To sai ya tura bosawan shi su je masa bakin hanya da bakin gari. Idan aka zo wucewa da mace tsaleliya, sai a kama ta, ai kidnapping ɗinta, a kawo wa sarki ya biya buƙatarsa, a miyar maka. To amma shi sarkin duk da haka yana da wani tsari irin nashi. Idan kana tafiya da mace, aka tambaye ka cewa me alaƙarka da wannan matar, sai ka ce matarka ce, to za a kai wa sarki ya yi fasikanci da ita, saboda ai abin da sarki yake so a jikin matar kai ma shi kake mora. Amma idan ka ce ‘yar uwarka ce ko ‘yarka ce, to ya san babu wani abu na sha'awa tsakaninka da ‘yar uwarka ko ‘yarka. To wannan sai sarki ya ma kara, sai a ce ba zai ma cin mutunci ba, zai ma cin fuska ba, sai a ce ku wuce. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasallam da ya zo wucewa ta Masar, sai ya da zango a gabar kenan bakin garin Masar. Wanda daga cikin bosawan Fir'auna sai ya ga Nana Sara. To dama kuma kyakkyawa ce ƙwarai da gaske, kyakkyawa ce sosai, kamar yadda masu littattafan tarihi suka tabbatar, kyakkyawa ce. Ɗaya daga cikin bosawan da ya ganta sai ya je ya gaya wa Fir'auna cewa ya ga wata mata, a tarihin duniya bai taɓa ganin mace kyakkyawa irin ta ba tun da Allah ya yi shi. Ita Saran kenan. Sai ya ce amma ya ganta tare da namiji. Sai ya ce to aje a zo da ita. Annabi Ibrahim lokacin da za a tafi da ita sai ya ce idan kika je ki ce wa sarkin ke yar uwata ce, babu abin da zai miki. In kika ce ke matata ce, to zai iya miki faɗi. Shi yasa manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim bai ƙarerai a rayuwarsa ba illa ƙarerai ƙwaya uku. Malamai suka ce tauriya ba ƙarya ba ne, kawai juya magana ne. Manzo Allah ya ce fi isnani fi zatillah, biyu dan Allah yayi, ɗaya kuma fi sha'ani Sara, alakan al'amarin Sara. Na farkon an zo ɗakin bautar gumaka za a tafi bikinsu da suke na al'ada duk shekara. Sai ya ce ni saqim, wallahi ban da lafiya. Aka bar shi ya zauna, shi sai yake ruguza gumaka. Na biyu kuma shi da aka zo aka samu ya ruguza gumaka gaba ɗaya, ya race gatarin a wuyan babban su. Aka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wannan aikin ma'allolin mu gaskiya cika azzalimi. Annabi Musa yake ce a bal fa'alahu kabirum hadha, babban su ne yayi ga gatari a wuyansa, amma abin mai sauƙi ne. Fas'aluhum, ku tambaye su mana gasa a kwance a ƙasa, tunda alloli ne, in kanu yantiquna, suna magana za su ba ku ansa. An gano sannan manzala ya ce ɗayar kuma shine al'amarin Sara da ya ce ke yar uwata ce. Malamai suka ce wannan ba ƙarya ba, saboda manzala ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi, da haka matarsa ce. Kuma a lokacin fa gaba ɗaya har ma yake ce mata anti akhi fi din, ke yar uwata ce a addini. Saboda a gaba ɗaya duniyan nan, yana nufin a wannan ƙasar Masar ɗin da suke, inda suke bakin gaban Masar, babu wani mumini in banda ni da ke. Amma a lokacin akwai Annabi Lut, ai fa amana lahu Lut wa qala inni muhajin ila rabbi. Annabi Lut ya yi imani da shi a lokacin, amma yana nufin a wannan wajen babu kowa daga ni sai ki. Ta je ta sarki ya ganta, da sarki ya ganta sai ya ce kai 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 kai, me alaka ki da wancan mutumin? Ta ce dan uwana ne. Sai to gaskiya dai a doka ta ƙa'ida ta shine in dai har mace tana tafiya dan uwanta bana mata komai, amma irin kyan da Allah ya miki gaskiya ba zan iya barin ki ba, ko da dan uwanki ne. Wannan ƙa'idar tawa zan karya ta yau, in so daga baya na dawo da ita. Fir'auna ya shiga ɗaki zai ɗan kintsa, dan watsa ruwa, ya fito ya fasikanci, sai ta kama sallah. Ta dinga sallah, ta dinga sallah, yanzu ne za ta gama anjima. Yace wannan wai ke wace irin ibada kike ne? Tana sallama sai ta miƙi Allahu akbar, ta fara sallah. Daga tana Allahu akbar, ta gama, ta ga mayan na yaƙi haƙura, ta yi ta sallah can ta idar. Ka san dai Allah maɗaukin sarki ba zai tozarta annabinsa irin Annabi Ibrahim ba, ya bari matar annabi kamar Annabi Ibrahim wani fasiki Ya mata faɗe, Allah ba zai bari ba. Allah yana kare matan annabawa. Ko da matar Annabi Lut da Annabi Nuhu, matar Annabi Lut ai ba fasikancin ta yi ba, ai kawai dai ta zama SCID ce. Idan Annabi Lut yayi baki, takan ba su labari. Da Allah ya ce Allahu mathalan ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihata, ya ce fa khanatahuma, suka ha'ince su. Ka gani? Da haka Allah yana tsare matan annabawa. To shikenan, Annabi Ibrahim yana ce ta addu'a, yana ce Allah ka tsare matata, Allah ka tsare min iyalina. Yayi kai hannu, sai hannun shi ya kame. Yayi miƙe hannu, hannu miƙewa. Yace bir Allah, na ganke mai bauta ce, ki min addu'a Ubangiji Allah ya miƙan min hannuna. Bai kamata a ce sarki kamata a lokacin fa duniya ana ji da masarfa ya zama hannuna haka a shanye ba, ki taimaka. Ta daga hannu ta roki Allah, hannun sa ya miƙe. Abinka da maye, sai ya ƙara kai hannu, sai da ce Allah makalan min da hannunsa, hannun sai ya ƙara makalewa. Ya ce dan Allah dan annabi ki min addu'a, idan hanna ya miƙe wallahi ba zan cutar da ke ba. Ta masa addu'a. A wata riwaya sau biyu suka yi kesin, a wata riwaya har sai da ya ƙara kawo hari na uku. Da ta masa addu'a hannun ya miƙe, sai ya ce zan miki tukuici saboda kin taimaka min, idan wata ce za ta ban da hannu a haka, kuma tana da hanyar guduwa. Da haka wannan baiwar tawa ita ce Nana Hajara, mamar Annabi Ismail kenan. Wannan baiwar tawa a cikin dukkan bayina babu wadda ta kai ta hankali da sanin ya kamata, kuma kyakkyawa ce. Na baki ita, ku tafi da ita ta dinga miki hidima da aikace aikace. Shikenan Nana Sara ta ɗauko Nana Hajara, aka taho. Annabi Ibrahim daga nesa shi ma ya ta nafila na roƙon Allah ya tsare masa iyalinsa. Da ya ji alamar tafiya sai ya sallame sallah. Ya ce yaya aka ƙare? Ta ce ai Allah maɗaukin sarki ya maidawa mugun makircinsa, kuma gashi ma har ya bani kyautan baiwa. Da haka an yi riba kafa, an yi riba kafa. Da suka tafi sai zama baiwa tana nasara ce, ita Hajar ɗin kenan baiwa Sara ce, tana mata hidima. To Allah bai ba su haihuwa ba. Sai da Annabi Ibrahim, to da zaman mu haka ni ban samu haihuwa ba, ga wannan baiwatawa, kai ma kana buƙatan haihuwa, ka dinga na baka ita, ka dinga sadaka da ita, ka dinga tarawa da ita. Idan Allah ya bamu ɗa ta haihu, ai din namu ne, abinka da mace. Annabi Ibrahim ya fara takan Nana Hajara, sina Hajara ta fara laulayin ciki, dan amai ne, dan mutuwar jiki, dan kasala, dan kazari. Kawai sai Sara kishi sai motsa, ta ce ba ta ƙaunar ganinta, a cire ta a gidanta. Ya ga dai kar ya bar Nana Hajara wani abu ya faru tsakanta da Nana Sara, kaga da kun uwar ɗakin ta ce. To shi ɗauko ta da ya kawo ta garin Makka ya ajiye ta, yace inni rabbana rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liqimus salah faj'al afidatan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Allah na kawo iyalaina wani kwari ghairi dhi zar'in, Allah babu ma shuka, babu sahara ne, desert ne zalla, inda baitikal muharram, Allah inda za a zo gidan ɗakin ka mai alfarma, wajen ɗakin ka mai alfarma. Allah na aje sai don su tsaye da sallah, yana nufin zuriyarta da har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga wancan zamanin ma kenan kina akwai bauta tun zamanin Annabi Ibrahim. Shi sarkin Hajara bai wasu ce, Sara mata ka ita a matsayin baiwa. Kina abin da malaki shiga nan tun zamanin Annabi Ibrahim akwai bauta kenan. Mun gane karatun? Amma man sha'ur riqi malaki, amma kuma yadda aka yi bauta ya taso, fa innahu ya'ulu al-asbab taliya. Malaki yakan koma ne zuwa ga sabubba kamar da zamu lissafa. Sababi na fari, na farko, al-hurub, yaƙi yaƙin da duniya take ciki. Da duniya kawai kowa da ashanarsa, kowa da ashanarsa da kwalinsa a hannunsa, kowa jira yake kawai yaƙi ya tashi. A da ba kowace ƙasa, kowane gari kawai jira suke a fara yaƙi, saboda duniyar gaba ɗaya tana cikin yaƙe-yaƙe ne. Yanzu kaga akwai wani yaƙi da aka yi tsakanin Aus da Khazraj, Harbul Fudul.
Yaƙin nan shekara 70 ana yi. Kuma sanadin yaƙi akan kare ne kawai. An kashe mutane sun fi 200,000. Kawai karen wayannan ne ya zo anguwar su wayannan, yankin su wayannan, wayannan sai ya kashe musu gari, suka kashe karen wayannan. Aka ce akwai reni tsakanin wani, aka ce mu raba reni, aka fara ba hammata iska. Sai a yi yaƙin, a yi yaƙin, ku tara abinci, ya zama babu wanda zai ciyar da iyalansa da 'ya'yansa. A tara abinci, iya tarin abinci a jika store. Kawai abin da za a yi shine idan yaƙi ya zo a gama ci, in tuwo ya ƙare kowa ya ce to a ji half time, za mu sake tanadi. Wallahi haka suke yi. Kuma kar ka ce wai sai Laraba, duk duniyar da haka take. Isa kake ganin da ganuwa ganuwa, ƙofar mata, ƙofar famfo, ƙofar waye, ai ganuwa ce da a Kano. Sokoto ganuwa, waye ganuwa, ina ganuwa, haka. Wannan kewaye gari ake da shi saboda a koyaushe sai aika muku hari. To malik shi al-hurub, yaƙi yaƙi. Fa idza harabat jama'atun minan nas jama'atun ukhra. Idan wasu tawagan mutane suka yaƙi wasu mutanen daban, wa alatha, kuma suka yi rinjaye akan wanda suka yaƙa, qahran, da ƙarfin tsiya, istarqat nisa'uha wa atfaliha, sai su kama matansu da 'ya'yansu a matsayin bayi. Matansu sun zama matanku, 'ya'yansu sun zama bayinku, shikenan. Da haka ake wannan rayuwar. Hanya ta farko da ake samun bawa, yaƙe-yaƙe. Hanya ta biyu, alfaqru, talauci. Fa kathiran ma kana alfaqru yahmilu an-nas ala bai'i auladihim raqiqan lin-nasi. Da talauci yakan sa mutum ya ɗauki ɗansa na cikinsa ya je kasuwar bayi ya saida shi a matsayin bawa don ya samu kuɗi. A da ana yi. Kai ba da nisa ba, a garin na akwai da taban labari, shekara kamar 50 baya ne ko 40, 50 baya, wani mutum yana so ya ba wa babanta ‘yarsa. To amma sai kuma ya zama ita matar mutumin ‘yar gidan sarauta ce. Da in ka aure ‘yar sarki baka saka mata kishiya ban sai yanzu Malam Abraman yanzu haka ne ko wasa, yanzu haka ne ko daban ne? Da in ka aure ‘yar sarki baka saka mata kishiya ba. Ana musu kishiya ba? Yawwa. To sai ya zama ‘yar gidan sarauta ya aura. To kuma shi wannan mutumin mijin shi ‘yar sarautan yana son ya ɗan ƙara auren saboda yana buƙatar matar. Baban wata yarinya a Adamawa kuma yana so ya bashi ya shi ma. To sai ya zama aka rasa yadda za a yi. To sai ce na baka yattawa, ku tafi da ita a matsayin baiwa. Shikenan aka kawo ta a matsayin baiwa, ta zauna a gidansu, ta dinga haihuwa ake cire yayan bayi, yayan bayi. Bai faɗi cewa auro ta yi a Adamawa ba sai da na jinyar mutuwa. Ya ce kar ya mutu ya bar 'ya'yan shi da rigima. Ya ce wannan matar ba baiwa ba ce, auro ta ne, amma saboda a lokacin gashi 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 gashi, shi yasa na kawo ta gidana a matsayin, kuma ta juri duk wani wulaƙanci da ake mata. Ya take wanke wanke, shara, kome, ƴaƴan wacce matar su ɗebo kaya su bata ta wanke, duk ta jura saboda ta wa mahaifinta biyayya. Ka san mutanen da ba karatu amma akwai tarbiyya, akwai ladabi. Eh, yanzu kuma akwai karatun kuma abin sai a hankali. Allah, ka karanta tarihin Hausa ka gani mana, za a gane mutanen da akwai ladabi, babu karatun. Amma mutane yanzu ga karatun kuma ladabin sai karanci. Amma mutanen da tabbi jam tarbiyya, kan tarihin Hausa ka ga abin mamaki wallahi malam. Abu na uku, al-iktitaf bitalassus, ƙwace ta ɓangaren sata, ana fashi fashi, walƙur suna da kuma fashin teku. Da kawai sai barayi su zo su afka wa garinku su kwashe ku a matsayin bayi kawai. Idan ana fashin teku, idan aka zo aka tare kwale-kwale, jirgin ruwa ɗebo mutane, sai a masa fashi. Da aka sa fashi, mutanen cikin ruwa sai a kwashe su a jirgin ruwan nan, a zuba su a wani jirgin ruwa, a ji a saida su a matsayin bayi. Shine ma yake cewa faqad kanat jama'atun kabira min Urubba, mutane da yawa cikin mutanen Urubba tanzilu ila Ifriqiya, sukan zo Afirka. Wa yaftaifu zunnuj, su dinga kama bakin fata. Zunnuj a da abin da Balarabe yanzu yake cewa irin tukururu ɗin nan, an gane? Eh, ko abin da Babarbare yake cewa afunu. Rai rai adma gula. In dai kai ba Balarabe ba ne, kawai kai zunnuj ne, shine kai kawai abin nan ne, tukururu ne kawai, bakin fata. To mutanen Uruba da kawai sai su shigo Afirka, kawai a zo nan gaba ɗaya ta tara mu. Ai da haka ne aka fara samu hanyoyin su mulkin mallaka ɗin nan. Ai Sai a zo a invading garinku, a kama ƙasarku, a riƙe ta da sunan an zo a mallake ku. Shi dai abin da kake ga su Ingila sun mana ɗin ai. Su Faransa suka wa irin su Chadi da Cameroon da su Niger da su waye, mu kuma abin Ingila ta mana. Ingila ta mana. A har an gama ba ku 'yanci ma, za a dinga tatsan ku ne. Za a dinga tatsan ku. Da za a shigo a sa ku a kama mutum 5,000, 10,000, 100,000, a jira ku, a ɗora ku a jirgin ruwa a kai garin su. Kuna musu wahala, kuna musu aikace aikace, kuna musu hidimomi, kuna musu waye, kuna musu waye. An gane? Malik cewa suna kama baƙaƙen Afirka, al'afarika wadda ba yankin su ɗaya ba, sukan zo ɓangaren Afirka ne nan. Wata biyu fi aswaqun nakhasati bi Urubba, su dinga zuwa suna sai da su a kasuwar bayi. Nakhasa shine suqu bai'ul abid, kasuwa da ake sai da bayi. Akwai kasuwar bayi da sai a je a sai da kai mutane kasuwar bayi, a dinga sai da su a matsayin bayi. To gashi ba fa yaƙi aka yi ba. Ba daga Lagos. Da. Da. Eh, ƙwarai da gaske shine dai a da. Okay. Kama kana al-qurasana min al-baharina, malici kamar yadda kuma 'yan fashin jirgin ruwa al-urubbiyina, mutanen Urubba, ya ta'arraduna lisufun, sukan afkawa kwale-kwale almaratu bi ardil bahar, duk kwale-kwalen da ya zo giftawa ta bakin gabar teku, to za su tare shi mai fashi da makami. Duk mutanen da suke ciki za su ƙwace dukiyansu, su kama mutanen kuma matsayin bayi, wa yastuna ala rakabiha, su daure musu hannuwa da kafafuwa, a kai su kasuwar bayi a saida su. Fa idza qaharuhum wa yastuna ala rikabiha, su yi ƙoƙari su ga sun yaƙi wanda suke kan wannan tekunan, wanda suke kan wannan kwale-kwalen, su ga sun yaƙe su, sun ci nasara a kansu. Fa idza qaharuhum, idan suka yi rinjaye a kansu, ba'uhum fi aswaqil abid, sai su kwashe su kai su kasuwar bayi, su saida su bi Urubba, a Urubba, wa akalu athmanu, su dinga cin dukiyarsu. Da haka ake kama bayi. Da haka ake kama bayi sosai ba. Wal islam huwa dinullahi alhaq. Musulunci da yake addinin Allah ne na gaskiya, lam yujis min hadhihi al-asbab illa sababan wahidan faqat. Bai tabbatar da, bai yarda da a kama bawa da sunan bauta ba a duk wayannan hanyoyi guda uku, sai hanya ƙwaya ɗaya rak. Wa huwa al-istirqaqu bi wasitati al-harbi, shine kawai kama bawa ta fuskar yaƙi. Amma sauran gaba ɗaya musulunci bai yarda ba. Idan ka koma baya tarihi kusa kusa, shekara kamar 250 ko 300 ko, ka karanta tarihin Kanem Borno, abin da yasa kake ganin Babarbare baya Musa, afwan, nan da jigarwa. Babarbare baya sa suna Rabi'u ai. Musa ko akwai? Yawwa, gaskiya ne. Zai yi ya ga Malam Abraham, afwan, zai yi ya ga Babarbare mai suna Rabi'u. Saboda abin da Rabi ya zo yi, Rabi ya zo yi a nan. Eh fa. To da haka ake kawai sai a shigo gari a afka muku da yaƙi. Idan aka rinjaye ku, a kama ku a matsayin bayi. Wani ma fa wani abin da zai baka mamaki, zai zo ya kama gari, ya kafa mulki sai haka mashi Rabi abin da yake ne ya kama Kukawa. Dan lokacin Asimar Borno, Asima headquarter Borno tana Kukawa. Ya kama Kukawa, ya riƙe, ya yi mulki. Dukkan Kanurai da wanda suke gaba zaka gaba ɗaya ya zama ƙarƙashin kulawarsu suke. An gane? Irin wannan da haka ake yi. Idan aka samu masu ƙarfi suka zo garin ku suka yaƙe ku, to sai mulkin garin ku ma ya su ƙwace. Idan suka ƙwace, sai su dinga mulkar ku, ya zama kun zama musu bayi, su dinga duk arzikin ku, ku dinga nomawa, ku dinga ba su rabi, haka. Da haka ake wannan mulkin mallakar. Ku gwanda da Allah bai kama a lokacin ba, da sun ga zafin kai. Eh Allah. To amma kuma da yake Allah madauki, in yanzu akwai abin da yanzu mu zamanin mun nan muna ga ana mana, nan da shekara 100 idan yaran mu suka ce tab iyayen mu fa an musu kaza, an musu wani mulki. An gane ai, an musu wani mulki kaza kaza. In mu yanzu ne ai kanmu ya waye, ba za mu yarda ba. Eh haka Allah madauki sai yake kawo kowane zamani, kowane allazi da nashi amanu. Eh ba. Malik ya cewa to musulunci sai ya tabbatar da hanya ɗaya kadai, ita ce hanyar yaƙi. Wa zalika rahmatan bil bashariyya. Hanya ɗayan da musulunci ya bari wannan jin kai ne ga su bayi din. Fa inal ghalib al muntasar kathiran ma yahmiluhu dhalika ala ifsadi tahta ta'thirin ghariza. Malik ya ce abin da ya sa musulunci ya bar na yaƙi shine fa inal ghalib al muntasar, galibi wanda suke yin nasara kathiran, da yawa da yawa masu yin nasara a filin yaƙi, Ma yahmilu dhalika ala al-ifsadi ta da ta'athirin gariza, yakan iya zafin zuciya da kuma wani abu da yake tafasa na keta a zuciyar mutum, yakan kai mutum zuwa ga hubbul intiqam, ya ɗauki fansa, sanya ga ya ɗauki fansa. Fa yaqtulun nisa wal atfal, sai idan aka zo yaƙi gari sai kashe mata ya kashe yara, tashfiyan min rijalihim, saboda huce haushin yaƙan mazan su da suka yi. Idan yanzu misali mutanen da matan suka kawo mana hari garin nan, ai da maza da maza ne ake yaƙi. To idan muka yi yaƙi da su, dole dai za mu kashe nasu, dole za su kashe namu. To idan aka yi wannan jina-jinan sai suka yi nasara a kanmu, to matanmu da yaranmu za su kama su gaba ɗaya a matsayin bayi. Idan suka kama su a matsayin bayi kuma sai su kashe su duka. Idan suka kashe su duka, wai sun huce haushin abin da mazan su, mazan mata da yaran kenan suka musu, sai su huce haushi. Kan gane kana sanan? Da aka yi a kashe, yanzu kamar mu aka ci nasara akan mu a garin nan, to ai kaga ma za mu musu kisa ai. To sai a kama matan mu da yaran mu gaba ɗaya sai a kashe su. Da aka wannan wai an yi dan a huce haushi na abin da mazan mu mazan muka wa mazan su. Fa adina al-islam li atba'ihi fil istiqaq an-nisa'i wal atfal. Musulunci sai ce a'a, mata da yara ai ba sa yaƙi. Shi yasa manzon Allah in za a tafi yaƙi sai ya ba da doka, zai ce la taqtulul imra'a, ba a kashe mace a filin yaƙi, wala sibyan, ba a kashe yara ƙanana a filin yaƙi, ba a kashe fada-fada wanda suke cikin coci, ba a kashe su, ruhban masu ɗakin bauta ba a taɓa su a filin yaƙi. An gane, wanda ya saranda shikenan. Kaga da kuma fa in an ci nasara duk sai a kashe matanku da yaranku. To musulunci sai ya zo ya hana wannan. Da haka sai ya ba da izini a kama mata da yaran, ibqa'un ala hayatihim awwalan. Farkon manufan musulunci na aka kama mata da aka yi hari, aka je aka yi yaƙi, shine a bawa mata da yaran daman su rayu. Mun gane? Kaga yanzu an kama su za su rayu kenan. Da kuma kashe su ake, yanzu kaga za su rayu. Wa tamhidan li is'adihim, sannan kuma wata shimfiɗa ne na mata da yaran su rabauta shiga addinin musulunci. Idan aka kama mata da yara suna cikin addinin, suna cikin musulmai, ana ta harkoki da suka kyawun addinin musulunci da mu'amalarsa, sai su musulunta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ga bawa, akwai bawan da zai shiga aljanna bisalasil, da kaca a hannunsa da wuyansa. Bawa ne zai shiga aljanna amma da kaca a wuyansa. Malamai suka ce hikimar mazala shine an je yaƙi garinsu yana arni, aka yaƙi mutanen garinsu, aka kamo shi a matsayin bawa. Kuna gane karatu? Da aka kamo shi a matsayin bawa ya zo garin musulmai, ya ga kyan addinin musulunci da kyan mu'amalarsa da ɗabi'un musulmai, wannan ya sa ya musulunta. Da ya musulunta, kaga asalin zuwan shi cikin musulmai a cikin kaca aka kamo shi. Idan baya ana samu su kaca, ya zo bawa kuma ya zama ya musulunta, yanzu zai shiga aljanna. To kamar ka ce sanadin shigan shi aljanna shine kaca, shine zai shiga aljanna wuyan shi da kaca. Mun gane karatun? Yawwa. To malai ce a nuna musu, a ba su dama na su ga kyan addinin musulunci su musulunta. Sai na Usman, daga cikin matansa, matar shi ta uku Kristanci. Da Allah ki Allah ba da dama mu aure su. Al-muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna muhsina ghayra musafihina. Allah ya ce da aka samu Ahlul kitabi, bayahudiya ko banasariya, kamammiya wadda ba karuwa ba, ba ta yawon iskanci, Allah ya ce babu laifi ku aure su. To sai na Usman da ya aure ta, sai ta ga kyawun addinin musulunci. Ta ce masa, wai ni wannan ɗabi'un da na halayen da nake gai tare da kai, dan yadda ka riƙe ni, wai shin wannan ɗabi'ar balarabe ne ko kuma a'a al'ada ɗabi'ar musulunci ne? Sai ce wannan ɗabi'ar musulunci ne. Ta ce gaskiya addinin ka na addinin gaskiya ne. Can kawai suna zaune, sai na Usman ga ta fara sallah. Ya ce mata ya? Ta ce ana musulunta. Kyan hali ba? Sumama ibn Uthal, Sumama an kamo shi a bayan gari, arnan kafirin amana ne, kafiri ne yaƙi. Da aka kamo shi, manzo Allah sallallahu yana yawan suki suki akan musulunci. Manzo Allah ya ce a daure shi a cikin masallaci. Aka daure shi a jikin sariya filan masallaci. Da aka daure shi, annabi zai fito sallah, manzo Allah ya gan shi ya wuce. Haka har ya kwana, haka har ya wuni.
Manzo Allah ya ce, kana son kunce ka ne? Yace idan dukiya kake siya Muhammad, ka kunce ni, zan baka duk dukiyar da kake buƙata. Idan kuma ka ƙyale ni haka ma, ya ce kuma ka sake mai daraja, ka sake mai karam, kai dama mai karamci ne. Idan ka kashe ni kuma, ya ce jini ne wanda ka san jinin wanda ka kashe. Manzo Allah sai ya ce, wanne kake tsammanin zan maka? Yace duk wanda ka mun ma na cancance shi, in ka kashe ni ma na cancanci kisan. In ka ƙyale ni kuma dama na san kai mai karamci ne. In dukiya kake so kuma ka sai na da kuɗi, yawan kuɗin dukiya da zan iya baka. Dan Umara ma zai ji dama aka kama shi a hanya. Kwanan shi ɗaya, kwanan shi biyu, da ya ga yadda manzo Allah yake mu'amala da sahabban shi. An kamo shi a matsayin bawa. Manzo Allah sai ce a kunce shi. Kullun za a kawo shi tuwo. Adadin kwanuka da aka kawo masa gaba ɗaya cinyewa yake. Kowane sahabi zai kawo masa tuwo kwano bakwai, duka zai hada ya tanɗe. Manzo Allah ya ce hukunce shi. Manzo Allah ya ce kuɗinka ba ma buƙatan kuɗinka. Manzo Allah ya ce kuma ni ba kisa ne a gabana ba, ba wanda zai kashe ka. Annabi ya ce a duk abin da kai a baya, da duk zage-zagen da kai, da duk surutan da kai, da duk cin mutuncin da kai, annabi ya ce ka tafi, na ƙyale ka fi sabila, na barka majjanan, tafi haka kawai na barka. Har ya juya zai fita a masallaci sai ya birki, sai dawo. Ya ce ya Muhammad, ya ce wallahi kai annabin gaskiya ne, wallahi kai annabin gaskiya ne. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na shaida kai annabin Allah ne, na shaida babu abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah, kuma kai annabin Allah ne. Manzo Allah ya ce a kai shi bayan masallaci wanka. Aka kai shi bayan masallaci wanka. Da aka masa abinci sai zama kwano, an zuba masa wannan kwanukan sai zama kwano ɗaya ya ci. Ya ce ya Rasulullahi, jiya fa kwano bakwai na ci, amma yau kuma gashi kwano ɗaya na ci. Manzo Allah ya ce alkafiru ya akulu fi sab'ati am'a. Ai shi arne yana cin tuwo a tumbi bakwai ne. Wal muslim, musulmi kuma yana ci ne a tumbi guda ɗaya. Shi yasa ga yadda za ka ga musulmi ya kunce lawurje ya ba wa kwano mamaki. Musa idan arne ne wallahi cin sa ya ninka naka bakwai. Zurkani ya ce abin da yake fi shine a yini kai kana cin abinci, in za a kwatanta cinka to abin da arne yake ci a wuni sai an yi multiplying by 7. Allah eh ga duk wanda muka in kai makaranta da su za ka gane ai. Eh ya an zubo mai tuwo kamar zai bulaguro da shi. To kaga tamhidar lis'adihim, musulunci ya ba da dama a kamo matan da yaran saboda a ba su dama su musulunta. Lokacin da manzo Allah ya je Banu Quraiza, akwai Abdullahi da manzo Allah ya kamo shi a Banu Quraiza. Manzo Allah da ya kama Banu Quraiza, manzo Allah ya ce dukkan wanda aka duba marasa ta fitar da gashi a kashi shi ya balaga. Duk wanda bai da gashi a marasa, manzo Allah ya ce a kawo shi a matsayin bawa. Ya ce ni na cikin wanda aka kamo mu a matsayin bayi dan ba mu balaga ba. Da ya zo garin Madina yana bawa, yake mu'amala da sahabbai, wallahi kan kace mai kawai zai musulunta. Shi yake ba da labarin ma yadda aka kama Banu Quraiza. Kaga kenan hikimar musulunci da aka yi barin su shine a ba su dama su ga addinin musulunci, a ba su dama su yi mu'amala da musulman, su ga kyawun ɗabi'u da kyawun halayen musulman, sai su musulunta. Akwai wani Grandi, Grandi, Grndhi, ɗan Indiya ne, ya rayu kusan shekara 100 yanzu. Arne ne, Christian ne, amma ya ce yana so ya bincike akan humans, akan mutane da suka rayu, wani mutumi ne ya zama ya yi fice a cikin mutanen duniya. Wallahi ya ce da ya tashi bincike sai gano cewa ba a taɓa yin mutumin da yake da halin ƙwarai ba a duk mutanen duniya irin Muhammad. Ya ce the prophet of Muslims. Shi dai ba musulmi ne, ya ce but I am saying the truth, though our religion is different. Ya ce kuma Muhammad succeeds upon humankind. Ya yi succeeding ne akan mutanen duniya without any massive war, ba wai da zuzutun yaƙi ba. He just succeeded by good characters. Ya ce Muhammad ya yi nasara ne akan dukkan duniya da Larabawa da kyawun ɗabi'u da kyawun halaye.
Yace if it's a matter of war, in a ce yaƙi ne Muhammad zai ya dinga yi, yace he can succeed, ba zai succeeding ba irin succeed da ya samu da kyawun ɗabi'u. No za ka ga mutum zo wajen sallallahu alaihi wasallam yana kafiri, ya manzo Allah wauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka masa alkhairi, daga ƙarshe zai musulunta. Kudo mai fitsari mana a masallaci, sabai suka sa iyu, manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Ya gama, manzo Allah ya sa aka ɗebo ruwa ya zuba a wajen. Annabi ya ce zo mana bawan Allah, dan zauna nan. Ya ce kaga wannan wajen an yi shaidan bauta, bauta Allah ake, ayi karatun Qur'ani, ayi sallah. Idan zaka yi fitsari, inda ana fitsari wajen ba zai kyau haka ba, in zaka yi fitsari ka samu makewayi. Manzo Allah ya masa kyawun ɗabi'u a wajen ya musulunta, bai tashi ba. Har ya addu'a ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan, Allah ka ji kai da Muhammadu, wala tarham ma'ana ahadan. Allah duk wayannan sabban da suka mi ihu dazu, Allah Allah su ban da su. A nan ma kuma manzo Allah ya kana masa kyawun hali. Manzo Allah ya ce a'a, hajjasta wasi'an. Manzo Allah ya ce ƙofar da take mai yalwaciya, rahmatullahi wasi'a, ƙofar Allah mai yalwa kuma ka tsuke ta, ayya zaka ce daga ni sai kai, a ka buɗe kowa ya samu. Idan dai babba sai zaka yi kare musu kallo, da sun mutsawa ne ai. Manzo Allah yana da kyawun halaye, la ilaha illallah wa innaka la ala khuluqin azim. Wa tahririhim thaniyan, malai ce kuma sannan idan aka kamo su aka ba su dama suka rayu, abu na biyu aka ba su dama suka ga kyawun ɗabi'un musulunci, suka wasu su musulunta, daga ƙarshe kuma malai ce kuma sai a Allah ya kawo wata hanya da kuma za a yanta su kuma su ko ƙara kuma yaya. Kaga bambancin musulunci kai, kaga bambancin musulunci da wadda ba musulmi ba kenan. Sai a ba su dama daga baya kuma suka kyau addinin musulunci kuma su musulunta. Wa mal muqatala min rijali, malai ce amma su wadda suke da ƙarfin yaƙi cikin mazajen da aka ji aka gwabza yaƙi da su, faqad khuyira al-imam fil manni alaihim. Idan aka kamo su, su maza da ake yaƙar su, idan aka kamo mazan su gaba ɗaya wadda aka yaƙi da su, mazan ma mayaƙan, to yanzu hukunci sai na hannun shugaba. Idan ya ga dama manna alaihim majanan, ya ce to yanzu ku gashi ne gaba ɗaya an kamo ku a matsayin bayi, ce ƙwarai, sai su gaba ɗayan ku yana ƙyale ku tafi sabilillahi. Wannan tafi sabilillahi sai sa su musulunta biduni fida'in, ba tare da an karɓi wani fansa a hannunsu ba. Wa baina iktida'ihim bimalin aw silahin, ko kuma a ce to yanzu muna abin nan, kwamitin musulunci na buƙatan kuɗi, gwamnati na buƙatan kuɗi, don haka kowa ya fanshi kanshi da miliyan 1, sai su fanshi kansu. Ko kuma a ce kowane mutum ɗaya a madadinsa a kawo takwabi guda 100, sai a kawo takwabi 100 a ce na wani, sai a fanshi shi a kawo. Kaga musulunci na tara makamai kenan, wanda gaba kuma har nan za a yaƙa da shi. Awi jarin, ko kuma a exchange, a ce za mu ba ku mutum 10, za ku ba mu namu musulmai ko kama mutum 20. Ana exchange, an gane? Mu ba mu mutane, mu ba ku mutanen ku, ku ba mu mutanen mu. Qala ta'ala, Allah ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru, idan kun haɗu da wadda ba musulmai ba, kafirai a filin yaƙi, fa darbar riqabi, Allah ya ce ku dinga bugun wuyayensu, hatta idza athkhantumuhum, Allah ya ce idan har kuka lallasa su ga tilis, fashiddul wathaq, Allah ya ce ku daure su taman jau. Fa imma mannan ba'du, daga baya an kun ga dama za ku ƙyale su hakan nan tafiyar su ma ba tare da karɓi komai a hannunsu ba. Wa imma fidan, Allah ya ce in kun ga dama kuma kwa iya cewa su biya kuɗin fansa su fanshi kansu, su fanshi kansu. Allah ya ce haka za ku dinga yi hatta taza alharbu auzaraha, har sai wutar yaƙi ta lafa tsakaninku da su. Na huɗu, mu'amalatihi, yaya ake mu'amalantan bawa a musulunci? Lam taktalif mu'amalatu daqiq inda al-umam al-kabira, umma al-umam al-kabira ikhtilafin idza nahnu istisna'iyyan ummatul islam. Mala ya ce kai mu'amala ta musulunci da wadda ba musulmai ba, mala ya ce wata mu'amala ce wadda tazarar ta ka iya cewa musulunci kaman ware ne a babin mu'amalar. Kina idan ka dawo ƙofar mu'amala ta ubangida da bawansa, in ka kwatanta tsakanin musulmai da wadda ba musulmai ba, ka iya cewa kamar musulunci daban ne a babin wannan mu'amalar. Faqad kana raqiqu, malai ce haƙiƙa bawa inda tilkal umam, a wajen wayancan al'ummun nan da la ya'adu an yakuna alatan musakhara, Kawai bayi da wani gurbi face ka ce kayan aiki ne horarre kawai. Tustakhdamu fi kulli shay, wanda ake amfani da shi a cikin komai. Yanzu kaga misali, a cikin mu dai ba wanda yanzu zai ce yana da mota saboda ya je cikin gari, ya je university, ya je TH, ya je Gomari, ya je bakin gari, ya dawo, ya ce kai bari tausaya motar nan. Ai abin aiki ne. Wuka idan ana layya, ka ce tun safe ana yanka nama da ita, kai bari a bar ta huta. Akwai magana ta huta ne? Babu ba. Duk wani abin aiki yanzu yanzu nan zai yi wuni muna aiki da shi, abin aiki ne ko? To yadda ka san kayan aiki ba da lokacin hutu, to haka mutanen da suka mai da bawa kawai abin aiki ne da bayi da hutu. Kuma tusta'mal fi kulli shay, duk wani abu da ka sani aikin bawa ne yake yi. Duk wani abin aiki, duk wani aiki na gida bawa ne yake yi. Matarka ta ce yi min wanki, yana cikin wanki sai uban ya ce bari zo ka bige min wannan garin. Ya ga bigewa ya kuma ya fara wanki, sai dan shi ce wanke min kayan nan. Bawa haka yake gaba ɗayansa, 24 hours kawai aiki yake yi. Idan bai gama aikin ubangidansa na uwan da matar ubangidansa ne yayin mai gidansa ba, ko bacci bai sai ba. Wa tusta'malu fi kulli aghrad, kuma dukkan wani manufa ana iya sa bawa yayi aikin wannan manufar. Duk wani abu da ka sani mai kyau ce, mara kyau ce, za ta cutar da shi, ba za ta cutar da shi ba, za ta ɓata masa rayuwa, babu ruwan sun dai bawa zai biya musu buƙatarsu. Ziyadatan ala kaunihi yujawwi. Mali ce kar ka manta a duk wannan wahalar da bawan da ake wuni ya kwana na aiki, bayan nan bawa ba a bashi abinci. Dan abincin da mutanen gida suka ci suka bari a jikin ta yi, sai bawan ya zo ya ɗauka, sai ya koma gefe ya siɗe, ya siɗe, ya siɗe, ya siɗe, shikenan. In ma ba su suɗe ba, in sun suɗe kuma wallahi haka zai wuni ya kwana na aiki. Kuma bai isa ya fita a gidan maballantana ya je ne ma, saboda gudun ana tsoron kar ya gudu. Wa yudrabu wa yudarrab. Mali ce kuma ana idan bawa ya laifi, yadda ka san zaka daki jakinka, haka zaka sa bawa a gaba ka dinga dukansa. Wa yuhmalu ma la yutiqu bila sababin. Ana ɗaura wa bawa aikin abin da ba zai iya ba ko babu sababi. Bawa
Rikici suke sama malamin ku biya musu rikici suke so. Mutane masu tsoron an yi musu magana, an musu magana, mutane sun daina.
Ba ana dukan shi, abu bai kai ya kawo ba, za a rufe bawa da duka. Wa yuhmal ma la yutiqu bila sabab, za a dinga ɗaura mishi aiki wanda yafi ƙarfinsa ko babu sababi. Kama qad yukawwi bin nar, kamar yadda akan yi wa bawa lalas da wuta. Ana bawa lalas, idan bawa ya laifi za a sa ƙarfi a wuta. Idan wuta ya yi jajawur sai a dinga ɗaɗana masa a jikinsa. Wa tuqdaw atrafuhu li atfihi asbab. Idan bawa kuma ya laifi, kawai sai a samu wani gabar jikinsa a dinga yankewa ba tare da dalili ba. Bawa zai laifi, ubangidan shi sai masa dandatsa, mun faɗa ai su. Idan bawa ya laifi, ubangidan shi sai ce sa hannunka a ƙasa, sai ya sa hannun shi a ƙasa, sai ya sare masa hannu. Idan yanzu ya ci abincin mai gidansa bai tambayi mai gidan ba, yunwa ta sa ya ci abincin mai gidan, mai gidan nashi sai ya sare masa hannu. Haka ake ciwa bawa mutunci, a dinga daddatsa sassan jikinsa. Wa kanu yusammunahu alatu zati ruhi. A da har sukan ce bawa kayan amfani amma mai rai. Yadda ka san kwano, tukunya, za a ce ga nan wannan kayan amfani amma yana da rai a jikinsa. Wal mata'ul qa'imu bil hayat, ko kuma a ce a kayan amfani tsayayye amma da rai a jikinsa. Da haka su ba su ɗauki bawa a matsayin wani abu da har yake da wai kima da daraja da mutunci da har wai za a tausaya masa, ko za a mutunta shi, ko za a ba shi kulawa, ko za a ba shi kariya, ko za a babu, bawa bai da wannan kwata-kwata. Malik yake cewa to sai mu tsaya nan ko sai mu tashi amma rabi fil islam, yadda kuma musulunci ya ɗauki bawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.